A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum ni ne naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya bani dama da iko domin na fito da al'ummar duniya. Alhamdulillah, wannan rana ta Juma'a rana ce wacce ke cike da albarka, rana ce mai girma, rana ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya halarci annabin Adam a wannan rana. Hakika 'yan uwa, wannan rana ana so mutum ya karanta Suratul Kahfi ko ya karanta aya 10 farko domin tana ɗauke da albarka a ciki. Dukkan wanda yake karanta Suratul Kahfi duk ranar Juma'a, Allah subhanahu wata'ala zai tsiratar da shi daga fitinar Dajjal. A hakika kuma bayan haka, sannan duk tsakanin wannan Juma'a zuwa wannan Juma'a, Allah subhanahu wata'ala zai rinka fito masa da alkhairi a ciki. Sannan ana so wannan ranar mutum ya ringa yawan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin wannan rana ce mai albarka, rana ce wacce Allah subhanahu wataala yake karɓar addu'a. Musamman lokutan da Allah subhanahu wataala ke karɓar addu'a a daidai wannan lokaci shine tsakanin bayan la'asar zuwa magariba, domin a daidai wannan lokacin ne ittifakan na malamai sun tabbatar a daidai wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam. Kamar kullum muna ƙara faɗa, mu ba masu sani ba ne, kawai muna fitowa domin mu tunatar da al'ummar duniya, kamar inda Allah subhanahu wataala Qur'ani yake gaya mana: "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Ka tunatar domin tunatar babu wanda take amfana sai mumini. Alal haƙiƙa mu ba masu sani ba ne, muna amfani da wannan dama ne domin mu isar aƙalla ko ba komai mu isar da saƙon Allah subhanahu wataala, kuma mu tunatar, kuma tunatarwa kamar inda Allah ya gaya mana babu wanda take amfana sai mumini. Akirid da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Ku huta lafiya daga naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Bisalam.